Makashinka wanda ya san ka, ashe haka take duniya, makashinka na tare da kai.
Da yake rashin mutunci ne kawo ki, shi yasa ko sallama biki wa mutane ba.
Ai ba kowane bako ake wa sallama ba. Kuma zan yi abin da na gaya masa, mutukar ba a ban kuɗin da na buƙata ba.
Mun ji da abin da kika faɗa, amma ba za mu iya baki naira miliyan 5 ba.
Haba Nabila, ki dubi girman Allah ki min sassauci. Mun fa zaman mutunci da ke fa.
Da Allah rufe min baki. Ba na son wata magana idan dai har ba ta shafi abin da nake so ba.
Ke dakata malama, ba fa tsoron ki ake ji ba da zaki zo ki tsaya a gaban mutane ki ne mana galatsi. In zaki sassauta ki sassauta, mu baki abin da za mu baki, ki bace mana da ganin ki san inda dare miki. Idan ba haka ba ki ɗauko mana ƴarmu, muna da buƙatar ta mu kama gaban mu tafi mu, kin ji ko?
Haka ka ce?
A'a Musti, ba za a yi haka ba.
Da Allah ka rabu da ita, ba za a bata ko sisi ba, ɗauko mana ƴar.
Shikenan, wallahi tallahi zaka ga ɗanyen kai irin nawa.
Ki yi dafaffen kai ma ba ɗanye ba.
Kinga Nabila.
Da Allah ka rabu da ita. Kar ka damu kanka. Kar ka damu kanka. Na san yadda zan ita ɗin me? Me aka yi aka wannan yarinya karamar alhaki? Ita ɗin me? Ita ɗin banza?
Na ji ni ɗin banza. Ga ƴar ku na kawo muku. Ku kaita duk inda kuke son ku kaita. Amma yin hakan tamkar kun kashe maciji ne ba ku sare kansa ba. Na yi rantsuwa. Sai na zame muku kadangarwar bakin tulu. Komai naku sai na lalata shi.
Idan kin ga dama ki zama kadangarewar bakin randama ko kwatami.
To da ni da ku ɗan halaka fasa.
Wannan masifa da me te kama.
Kar ka damu, kar ka damu, kar ki damu yar, kin ji?
Yanzu mu kai wannan ina.
Ikon Allah, ga kuma kama nan fa.
Dawa.
Wai na ga yancin ku kamar iri da.
Ha ina.
Ya za a yi ba komai, waje. Kar ka damu. Yarinya mu muna son ki, ba matsala. Ka je kawai, kar ka damu.
Makashinka na tare da kai. Makashi koya yake bil adam.
Na rasa irin wannan masifa. Ni ban taɓa rigima da wani ba. Ban kuma taɓa sa'in sama da wani ba ma balle a ci. Amma wannan gaddara ta zo ta same ni haka.
Taka mai sauƙi ne, idan ka ji ta wani sai ka sha mamaki. Sai dai addu'a kawai.
To wai yanzu ma ba ma wannan ba. Ka sa mun ɗauko yarinya. Ina za mu kai ta? Kuma baka gaya min ga inda za mu kai ta ba ko kuma ga yadda za mu yi da ita. Mu kuma ba mata ba, ballanta na mu raine ta. Ya za mu yi da ita kenan?
Ina ganin abin da ya fi kamata ka ɗauki yarinyar nan ka kawai matarka kawai.
Wa? Ai kai ma ka san mu abin da ba zai yi ba ne.
Wannan ba na abin tashin hankali ne, duk ka daga hankalinka kan abin dan abin da bai taka kara ya karya ba.
Ai ko ya taka kara ya karya. Kai kake ganin haka. Amma ni a guri na wani abu.
Ka kai mata, ba matsala, ka daure ka kai mata ka gani.
To wai ma idan ma na kai mata, ka san dai ba zan mata ƙarya ba. Dole ne in gaya mata gaskiyar al'amarin nan idan ta tambaye ni.
Na san da haka. Abin da nake nufi, idan ka kai mata dole za ta matsa maka. Tana son ta ji menene, ka ce kawai za ka yi mata bayani. Kafin gobe ni kuma zan yi tunanin abin da ya kamata in gaya mata.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Ai kar ka damu. Ikon Allah. Kuma yarinya ga ta kyakkyawa da ita. Dan hancin nan zai kamar naka.
Ana son irin wannan.
Wallahi sai haƙuri, kaddara ce. Ta riga mata.
Kisa fa kace. Ba mu yi da kai cewa za a kashe shi ba. Sannan duk wannan cutarwar taka ya kamata a ce ya isa haka. Kuma fa ka gane cewa kuɗi mun samu a hannunsa daidai gwargwado.
Ki. Wace irin ƙarya kike tunanin zan iya masa?
Da za ta ba da damar da za mu yi aure da ni da ke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Umar.
Kai, na dawo. Ai na je na samu wata mata katuwa a gida. Wa, ai kuwa sai dai mu haɗu a gida.
To gashi.
To shikenan.
Na gode.
Ta.
Dan juya ka kai ni gida.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kina nan?
Ina kuma ka samo yarinya?
Rike ta dai na yi miki bayani daga baya.
Tambayar ka nake yi, ina ka samo yarinya? Ko dai kuɗin da ka karɓa ita ka je ka siyo? Saboda ni ba zan iya haifa maka ba. Ko kuma tsintar ta kai a hanya?
Wannan wace irin magana ce? Dan da muke da ke kin taɓa jin na aikata wani mummunan abu a zamana da ke?
Ban taɓa ji ba.
To kin ga, ki riƙe ta kawai abin da na gaya miki, ko kina tsoron zan cutar da ke ne?
Ba na tunanin haka ko a mafarki.
Mota.
Tabarkalla kuwa yarinyar kyakkyawa. ‘Yan mata?
Bari in je in ɗanki.
Da wuri haka? Bayanin kuma fa.
Ki bari na yi miki daga baya domin yanzu ba ni da wata natsuwa ne.
‘Yan mata.
Bismillah.
To, mai gida, Allah ya kiyaye hanya a dawo lafiya.
Amin, amin.
Gashi kuma har za ka fita dai baka min bayanin ba.
Ina sani, ba mantawa na yi ba. Kin gane ko na kwana ne cikin damuwa shi yasa. Amma in Allah yadda idan na dawo zan miki bayani.
Shikenan. Dama jiya an kawo saƙo an ce in baka. To na sha'afa ne saboda abin da ka zo min da shi jiya. Bari in ɗauko maka.
Ki bar shi kawai in na dawo na abun nan.
To amma fa an ce saƙon yana da muhimmanci, gwara dai na ɗauko maka.
A kin gaba shi. Wani irin muhimmanci ne? Ai duk abu mai muhimmanci ana sanar da mutum ne kafin a kawo masa shi gida. Kawai ki bar shi in na dawo kawai na duba kawai. Sai na dawo.
Shikenan, Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya.
Ba ki gane ni ba?
Gaskiya ban gane ki ba. Na dai so in tuna inda na san ki amma ya kwanta min.
Ina gani a ofis ɗin mai gidanki domin ni sakatariyarsa ce.
Oho! Na so na gane ki. Sunan ki Fadila ko?
Nabila.
Ayya, gaskiya ne. Ina jin wannan suna a wurin Yallaɓai. Ya gida, ya aiki, ya kowa da kowa?
Alhamdulillah.
In ce dai lafiya ko? Tambayar ki nake, ki mun bayani.
Kaddara da rashin gata su suka jefa ni cikin halin kuncin da nake ciki a yanzu. Na zo garin nan ne da zummar in yi karatu, Amma yaudara da cutarwa da mijinki ya mun sun hana ni komawa gaban iyaye. Ban san kuma in na koma mai zan ce da su ba.
Ban fahimce ki ba. Dan Allah ki min bayani yadda zan gane.
Yan nan da kike gani, ɗata ce, ni na haife ta da ciki na.
Yarki ce? To ta yaya aka ta zo hannun yallaɓai? Wata matsala ce ta faru? Ina jin ki min bayani.
Mijinki ne ya min ciki ya kuma ciki shi ƙasa. Wai ba zan zubar da cikin nan ba har na haife ta.
Kin ga baiwar Allah. Mijina fa kika ce. Kina da hankali kuwa? Ki gaya min gaskiyar abin da yake faruwa.
Kwarai kuwa, dan da bana cikin hankalina, da ban zo cikin gidan nan na bibiyi 'yata ba. Ke kaɗai ce mace a duniyar nan da zan mata sharri? Ki kaddara cewa ke ce haka ta faru a ranki. Ya za ki ji a ranki, wanda irin ɗaci za ki ji? Mijinki mugu ne, maci amana, ya yaudare ni, ya ɓata min rayuwa.
Makashinka yana tare da kai a kwatance bai damar da kai duniya ina zaki da mutum da hanyar mu ba mai santa ba. Makashinka, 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 makashinka. Haka ne rayuwa, wanda ka yarda da shi, shi yake ba da kai babu.
Kina abu ne? Hasiya, ina yarinyar nan ne? Na ga na duba ko ina ban ganta ba. Tambaye ki nake, ki bani amsa ma.
Uwarta ta zo ta ɗauke ta.
Eh?